أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a 13 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Fabrairu na miladiya 2024, inda muke zaunawa irin wannan lokaci na tsakanin magarba da isha muna karanta gwargwadon abin da ya sawwaka, ko dai a cikin littafin hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama At-Tajul Jami'ul Usuli fi Ahadith Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikin sa a yau, littafin da yake karantar da mu rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine littafin An-Nurul Yaqin. Ita dai rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muke ta faɗa a kullum, ita ce rayuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya alakanta rayuwar kowane musulmi ya nutso cikin kallon rayuwar manzon Allah ya kwaikwaya, sai Allah ya bawa albarka matuƙar idan bawa ya kalli rayuwar manzo Allah ya yi koyi. Muna cikin shekara ta shidda da hijirar manzo Allah, ma'ana a cikin wannan sira shekarar annabi ta shidda a Madina, da irin abubuwan da suka kasance a cikin wannan shekara. Kada a manta mun fito daga shekara ta biyar. Shekara ta biyar ta karantar da abubuwa, darussa, muhimman darussa, wanda idan muka duba musamman gazawatul Ahzab, inda kafirai suka yi gayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ta ɗauki ba daɗi, ba su gushe ba, suna ta hada kai don su cutar da manzo Allah. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya wargaza aniyar su, ya mayar musu da mugun tanadin su a kansu. To daga nan abin da karatu zai nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sake yadda an kawo masa farmaki ainihin Madina ba daga wannan lokaci. Yace ba za mu sake yadda a kawo mana farmaki Madina ba. Kuma wannan babban darasi ne ƙwarai da gaske ga duk wani musulmi a duk lokacin da ya gamu da wata matsala a rayuwarsa wadda ba ta masa daɗi ba, to ya zama cikin takatsantsan, cikin shiri, kada ya sake yadda wannan abin ya afku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa cewa la yuldagul mu'minu min juhurin marrataini, ba a taron mumini sau biyu a cikin rami ɗaya. Kullum abin da ake so ɗan adam ya zama a rayuwarsa, a duk abin da ya gamu da matsala, to ya maza ya gurin alama, kada ya kuskura cikin sakaci, cikin kuskure ya sake yadda wannan abin ya afku. Kada mutum ya ce ai abin da Allah ya kaddara shi zai sami. Ƙwarai da gaske akwai wannan hakikatan, amma Annabi alaihi salatu wasallam shine kololuwar halittar da zai zaman sa ya ce ko bai yi komai ba, ko bai taɓuka komai ba, Allah zai kare shi. Kuma nassi ma aka saukar masa akan wannan, wallahu ya'asimuka minan nas, Allah zai ci gaba da kare ka daga sharrin mutane. Amma tare da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana riko da sababai, riko da sababi, sai kai nema ko nema ko kai wani abu sannan wani abu zai zo. Saboda haka alayi halin a wannan shekara ta shidda shi yasa za mu ga sariya ta fi yawa. Abinda ake kira sariya a ‘yan aike na yaƙi.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake turawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ciki, sai ya tura a ɗau mataki take. Amma gazuwa kam wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki, za mu ji wannan shekara sariya ta fi yawa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kishin kishin kes, wasu suna so su ɗau mataki ga cutar da musulmai ko su kawo farmaki, Annabi sai ma zai tura ya ɗau mataki. To ana abin da ake nuna mana, ya za a yi a cikin al'umma har a samu ma wasu sai sun faɗi labarin za su je su ɗau mataki akan guri kaza, kuma kaga abin yayi. Kaga akwai sakaci. Idan musulmai ne jagorori, lalle ba su yi koyi da koyewar manzon su ba. Za ka yi cewa wasu sun rubuta ma ranar kaza ga watan kaza za su kai farmaki guri kaza, ko za su kai wani hari guri kaza, kuma kaga abin yayi. To ina ilimin rayuwa yake a nan? Annabi ya koya mana ilimin rayuwa. Shi sa wannan sirriya da yawa za ka ganta da dama, labari za a ji wasu suna so su kawo farmaki a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Take Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka ga ainihin ya ɗau mataki, ya tura dan ai maganin haka. Manzo Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To a cikin wannan dai shekara ta shida, sariyar da za a tashi, masu duba wannan littafi, masu bibiyan mu a kowane irin shafi na zamani na isar da saƙon manzon Allah, mu mun yi amfani da waɗannan shafiffuka don yaɗa addinin manzon Allah, don isar da saƙon Annabi. Ba mu amfani da social media don yaɗa baɗala, don yaɗa sharri. Alhamdulillah, tun da daman irin waɗannan abubuwa na ci gaban zamani sunansu saifun zuhaddaini, takobi ma'abocin kaifi biyu. Idan ka yi amfani ta waɗannan hanyoyi na ci gaban zamani ta hanyar yaɗa alhairi, sai su zame maka alhairi. Idan mutum aka samu akasin haka, to sai abin ya zame wa mutane sharri. Allah raba mu da sharri. Kuma ba ma maganar harkar abubuwa na ci gaban zamani ba, komai zai iya zame maka alhairi ko ya zame ma sharri. Kololuwar dai duk wani musulmi littafinsa Alqur'ani. Manzon Allah sai da ya faɗi wannan saifun zu haddaini a janabi na Alqur'ani, ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Shi Alqur'ani ko dai ya zama hujja a gare ka ta shiga aljanna, ta samun yardar Allah, ko kuma ya zama hujja ta shiga bala'i, Allah ya kare mu. To saboda haka irin waɗannan kafafe na yada al'amura na zamani na social media, alhamdulillah, mu tun daga fitowarsu muka yi shiga farko, muka yi sammako cikinsu, kuma har yanzu alfarma Annabi in ka bi shafukanmu babu abin da zaka gani sai lamarin Allah, sai lamarin manzon Allah, sai isar da saƙon Allah da manzon Allah. Wannan shine kuma Allah ya daɗa tabbatar da mu akan haka. Kuma muna daɗa kira ga matasa maza da mata, waɗannan abubuwa da ake yi na baɗaloli fa suna nan fa a ajiye. Duk ba abin da mutum yana nan a ajiye. Kada mutum sai nan ya gaba ya tsufa ko ya tuba. Tuban na kamata da kayi barna a gaban mutane, shi dan adam ba ya karɓar tuba, Allah ne yake karɓar tuba. Da mutum ba mamaki masu irin waɗannan baɗaloli mazaje da mataye, kaga nan gaba mutum ya taso ya zama wani habshakin waliyin Allah ko mai bauta ga Allah, ana neman masa barrashinsa, wani sai yanko wannan barna da ya ce wane ne waliyin Allah, wane kun gan shi fa a nan fa shi ne fa yi kaza, ko kai wannan ce fa te kaza, ko nan gaba ƴaƴanka ko jikokinka ko ta taɓa kunnanka mutum zai tashi wata fankama shi ɗan manya ne zai ce kaga uwarka nan fa, kalli yanda take terere a Facebook, kai kalli yanda take terere a Twitter ko ainihin wato TikTok, irin waɗannan abubuwa duka shi ɗan adam ba shi da yafiya ne. Ɗan adam Allah ne yake yafewa bawa. Yawa yanzu da mutum zai fito takarar nan ta siyasa, matsayi na kansila ko na ciyaman, in da can shekaru 15 baya ya yi sata ‘yan awakin mutane, ko ya yi satar agwagin mutane ko kaji ko makamanci haka, sai ka ji ana wani ɓarawan awaki ne, kwa zaɓi ɓarawan akuya, kwa zaɓi ɓarawan agwagwa, kwa zaɓi ɓarawan kaza da makamancin wannan. To ɗan adam bai cika yin afuwa ba, musamman in ya ga abin na ɗaukaka ne ta zahiri daga Allah. To saboda haka muna kira ga matasa mazansu da matansu, nasiha ce waɗannan abubuwa ce ƙoƙarin Nashara ayyukan alhairi da su, ba nashara sharrori da su ba. Kada a zo yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. To Allah ya bani ikon nashara ayyukan alhairi da irin waɗannan kafafe na WhatsApp ko Telegram ko Facebook ko YouTube ko Twitter ko da sauransu ne, duk gasu nan. Allah mun gode. Saboda haka a shekarar nan ta shida akwai wasu mutane da ake kiransu Banu Asadin, su ne wanda labarinsu ya riga ya gabata, wanda wato abokai ne na Ƙuraishawa da suka haɗa kai da su su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin waɗanda ake kiransu Ahzab ɗin, gazawatul Ahzab ɗin. Yana daga cikin waɗannan ƴan gayya waɗanda suka zo dan su taimaki kafirai na ainihin wato gayya su yaƙi manzan Allah. To bayan al'amura Allah ya wargaza su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Allah ya wargaza su, Allah ya isarwa da mu'minai wannan yaƙi. To ana nan su wannan Banu Asad alladhina marra zikruhum kathiran ma, wato wanda an riga an ambace su suna daga cikin ƙawayen kafirai, sai zamana yu'zuna man yamurru bihim, sai zamana suna cutar da duk wanda zai wuce ta garin su, minal muslimina, daga musulmai. Duk wanda zai wuce ta garin su sai zamana suna cutar da shi. Fa arsala lahum alaihi salamu Ukashata bin Mihsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take ya aika musu sahabin nan da manzon Allah ya baiwa aljanna. Idan ba manta ba, Ukasha, ko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗar siffofin ‘yan aljanna da darajojinsu, Ukashatu ɗan Mihsan ya tashi ya ce da manzo Allah, ya Rasulallahi, ka sanya ni daga cikinsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana daga cikin waɗannan ‘yan aljanna. Take wani sahabi sai ga shi ma ya amfani da wannan dama mana da wannan garaɓasa, shi ma ya ce a sa shi, ya ce ni ma ya Rasulullahi ka sa ni. Sai manzo Allah ya ce a Ukashatu ya riga ka, sabaqaka biha Ukashatu, Ukashatu ya riga ka tambayar wannan kujera. To wannan sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maza ya aika fi 40 rakiban, wato ya aika mahaya mutum 40 liyira alaihim, dan ya kaiwa waɗannan kishin kishin ɗin kafirai na Banu Asad waɗanda suka tare hanyar garinsu suna cutar da duk wani musulmi da ya zo zai wuce ta ainihin wannan gari. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wannan sahabi a cikin jarumai mutum 40 don su ɗau mataki. Walamma qaraba biladahum, lokacin da shi Ukasha da mayaka suka kusa da garin su waɗannan kafirai Bani Asadin, alimu bihi, sai suka samu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo tawaga ta yaƙe su. Faharabu, sai suka ji tsoro suka gudu. Wa hunaka wajadu rajulan na'iman, a nan ne su Ukasha bayan sun je garin ya zamana sun samu wani mutum yana bacci, suka bashi amana, suka ce ba za su yi masa komai ba, kafiri ne yana bacci, suka ce sun amintar da shi, amma abin da za su nema a hannunsa lidillahum ala na'amil qaumi, ya nuna musu a guraren dabbobin waɗannan kafirai da suka gudu. Saboda haka wannan kafiri da ya ji haka, domin yana tsoron a kashe shi, saboda haka sai ya nuna wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fadallahum alaiha, sai ya nuna musu wannan dabbobi. Fastaquha, suka koro su sahabban manzo Allah. Wa kanat mi'ata ba'irin, raƙuma ne guda 100. Summa qadimul madinata, suka dawo madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walam yalqau kaidan, bai samu ta fafatawa ba. Kaga wannan garaba sai yaki ce, ganima ce wanda ba a fafata komai akai ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin maza ya ɗau mataki, kamar yadda muka faɗa wannan shekara ta shida, abin da ya afku a shekara ta biyar da Allah tabaraka wataala yake cewa wa zilzilu zilzalan shadida. To shi sa Annabi da ya ji kishin kishin, da ya ji wata alama, sai maza ya ɗau mataki. Kuma haka ake so duk musulmi ya zama.
Duk mumini haka ake so, kada abubuwa su cutar da kai kuma ya zamana ka sake mantawa ana ta cutar da kai ta rami ɗaya. Saboda haka waɗannan sahabbai dai suka ainihin dawo cikin aminci. A Ibnu Sa'ad ya kawo wannan a cikin Tabaqat nasa, haka Waqidi ya kawo a cikin Magazi. Daga nan sai ina? Sai sariya ta gaba, nan ma dai wa fi Rabi'il Awwal, a cikin watan Rabi'ul Awwal kuma nan ma balaghahu alaihi salamu anna man bizil qissa yuriduna al-ighara. Nan ma a cikin watan Rabi'ul Awwal sai labari ya zo wa manzon Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana amfani da masu jiyo masa labarai, masu kawo masa rahotanni, ina aka kwana, ina aka tashi. Kuma dama haka ake son jagora, musamman jagoran da yake da gwamnati a hannunsa, ya ji ina 'yan ta'adda suke, me suke shiryawa, ina aka kwana, ina aka tashi, me ake kulle-kulle. Duk Annabi yana tura irin wannan. Saboda haka labari ya zo wa manzon Allah, akwai wasu kafirai a wani guri da ake kiransa Zilqissa. Shi Zilqissa wani guri ne a hanyar Rabaza, a bisa mil 24 daga Madinar manzon Allah. Mil 24 ne daga Madinar manzon Allah. To waɗannan kafirai na wannan guri sai labari ya zo manzon Allah, yuriduna al-igharata, wai suna so su kawo manzon Allah farmaki har gida. To sai ya bari? Ai ba zai bari ba. Saboda haka suna so su kawo farmaki ala na'amil muslimina, akan ainihin dabbobin musulmai, allati tur'a bil haifa'i, dabbobin da ake kiwo a wannan saura ko ainihin gurin ciyawa wanda ake kiranta haifa, a nan ake kiwon dabbobin musulmai. Sai aka samu labari waɗannan kafirai suna so su kawo farmaki akan waɗannan dabbobi na musulmai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama take fa arsala lahum Muhammad bin Maslama fi asharatin min almuslimina. Take Annabi sallallahu alaihi wasallama bi aika musu wato mayaka guda 10 na daga musulmai jarumai. Nan ma dai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ɗaukan mataki a duk abin da zai zama ya cutar. Annabi ya tura wa waɗannan kafirai masu son su ƙwace dabbobin musulmai su cutar da su. Annabi ya tura waɗannan sahabbai, fa balaga diyarahum laylan. Saboda haka shi Muhammadu dan Maslama da shi da sahabbansa abokan yaƙi mutum 9, sai ya je garin waɗannan kafirai inda suke Zilqissa, cikin dare ya je. Wa qad kammana al-mushrikuna, ashe mushrikan su ma sun baza ƴan gayya, ma'ana sun baza CID ganganau masu ina aka kwana ina aka tashi. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah yana ga musulmai cewa idan ba kuna ganin cewa kuna jin zafin ciwo ko fita yaki, su ma kafiran nan suna jin zafin jikin nasu, amma suna ta jurewa, kuma kun ma fi neman abin da su ba sani ba. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku kuna sa ran abin da su ba sa sa rai. Ita ce rahamar Allah. Saboda haka waɗannan kafirai da suka samu labarin Muhammad dan Maslama ya taho, ya zo cikin garin cikin dare, su kuma kafirai mushrikai sun kuya. Hina ma alimu bihim, a lokacin da suka samu labarin cewa waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo. Saboda haka waɗannan sahabbai na manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ba su samu waɗannan kafirai ba, sun ɓuya. Shikenan sai suka kwanta bacci. Kuma wannan wata waƙiya ce daga Allah. Ai tunda ka san garin makiya ka zo, amma dai Allah yana nuna daman dai wa tilkal ayyamu nudawulaha bainan nas. Wato kwanakin duniya gaba ɗaya muna juya su ne a tsakanin mutane, yawmul laka wa yawmun alayka. Wata rana ka samu, wata rana a same ka, wata rana ka samu nasara, wata rana a samu nasara a kanka. Kuma wannan sunna ce ta Allah dama. Abin da ya kamata duk ma wani mutum ya sani cewa ba kullum ake kwana a gado ba. Bahaushe yana cewa kasuwa wuka fawa ce, wata rana ta yanka mai maiko, wata rana ta yanka kanjaman miya. To haka rayuwar al'umma take. To so da nan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ga ba samu wannan kafirai ba, Ashe kafiran nan kwantan bauna suka yi musu. Saboda haka sai suka yi bacci, fanamal muslimuna, sai musulmai suka yi bacci. Walam yashkuru illa wan nablu kad khalatahum. Ba su tsammani ba sai suka ji harbin kibiya ta ko'ina. Eh, ba su aune ba sai suka ji kibiya ta ko'ina. Fatawahabu ala aslihatin, musulmai suka yi maza suka tashi suka nufi makamansu, amma ina an riga an ci galaba a kansu, saboda wanda ya same ka kana bacci sai yanda ya kuma. Walakin tawallaba alaihim al'ada'u, sai dai kafiran sun samu nasara a kansu, faqataluhum, gaba ɗayan su suka kashe su. Aka kashe waɗannan sahabbai na manzo Allah, gairu Muhammad bin Maslama, in banda kwamandan yaƙin jagora shine Muhammad dan Maslama. Daman dai kamar yadda muka faɗa, wato shi alharbu sajjalu, shi yaƙi a juya nan ne, a juya nan ne. Ai kaga abin da ya faru a yaƙin Badar, ai nasara Allah ya ba manzon Allah a zahiri kuma da baɗi. Walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla. Amma da shekara ta zagayo a ainihin Uhud, ai kaga adadin kafiran ma da aka kashe a Badar, sai da kafirai suka ɗau fansar kashe musulmai adadinsu a Uhud. Saboda dai Allah yana nuna mana ɗan adam ya rayu cikin wata rana fari, wata rana baki, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Saboda haka sai kashe waɗannan sahabbai banda jagora, shi ma kwanciya yayi a cikin gawawwaki, shi ma kwanciya yayi ya ɗauke numfashinsa, ta suke ya mutu. Shi Muhammad dan Maslama din sun yi tsammanin mutuwa ya mutu, saboda haka suka bai shi li zannihim annahu qutila, saboda suna tsammanin an kashe shi. Fa'ada ila almadinati, bayan sun tafi suna ganin duk sun kashe waɗannan zabai, Muhammad dan Maslama sai ya dawo gurin manzon Allah a Madina. Wa akhbara ar-rasul alaihi salatu wassalam, ya baiwa manzon Allah labarin kajiyan da aka kajiyan da aka kajiyan da aka yi Rasulullahi. To da manzon Allah ya ga an musu sabban sa haka, fa arsala Aba Ubaidata Amir bin al-Jarrah, sai manzon Allah ya tura Abu Ubaida Amir dan Jarrah, jarimi ne daga cikin sahabban manzon Allah. Annabi ya tura shi fi Rabi'ul Akhir. Kada mu manta wannan a Rabi'ul Awwal akai wannan. To da aka ja lokaci a Rabi'ul Akhir, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Abu Ubaida Amir dan Jarrah a cikin Rabi'ul Akhir liyaqtassa min al-a'da, saboda ya je ya ɗauko fansa, saboda ya ɗau fansa, ai bai bari za a yi ba. Saboda haka annabi ya tura shi. Falamma wasala diyarahum, lokacin da Abu Ubaida dan Jarrah ya je garin waɗannan kafirai na Zilqissa, wajadahum shattatu, sai ya samu duk sun baggarin sun gudu, sun ji labarin sahabin annabi ya to sun tarwatse, shine tashattatu. Takalaba adawun alayhi lubikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamluhu. Tashattatu sun tarwatse, haribina suna masu jin tsoro suna gudu. Ha ba za mu kowa ba, sun ji tsoro kenan sun gudu. Fastaqa na'amahum, sai ya koro dabbobinsu, waraja ya dawo shi ma saliman ganiman, ya dawo lafiya lau, ba wata arangama da ta abu. Wannan haka Ibn Sa'ad ya kawo tabakarsa da Waqidi a cikin Magazi. To wannan sariya kenan ita ma. Kaji dai sariya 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 kamar yadda muka faɗa. Daga nan sai ina? Daga nan sai wata sariya kuma. Ita kuma me ya afku? Wani labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji? Shine akasa Banu Sulaim alladhina kanu min almutahazzibina fi ghazwatil Khandaq. Akwai kabila da ake kiransu Banu Sulaim, su ma sun ba da gudunmawa a bisa a zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama a ghazwatul Ahzab, sun ba da gudunmawa daga kafirai. Shine akasa Banu Sulaim almuslimina. Banu Sulaim sun warware alƙawarinsu ga musulmai a yaƙin Khandaq fi sairihim, a cikin tafiyan nan tasu. Fa arsala alaihi salamu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya aika Zaid dan Harisa Zaid dan Harisa dai mashahuri ne, sahabun nan mai suna a Alqur'ani wanda ya cinye jarabawan dan a janabin manzon Allah. Manzon Allah shi ya aika shi Zaid dan Harisa fi Rabi'il Akhir, a cikin watan Rabi'ul Akhir, li yuhira alaihim, dan ya kai musu farmaki fil Jamumi, a wani guri da ake kiransa Jamum. Shi Jamumi an ce wata ƙasa ce ta Bani Sulaim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙi garin wanda za a samu a nan gaba. Arsala ilaiha Zaid bin Harisa, manzo Allah ya aika Zaid dan Harisa ya je yaƙe su. Saboda haka falamma balagu diyarahum, lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka je wannan gari na Banu Sulaim a bisa jagorancin Zaid dan Harisa, wajaduhum tafarraqu, nan ma sai suka sami su duk sun gudu sun watse. Wa wajadu hunaka imra'atan, a nan sai suka samu wata mata wadda ana sunanta Halima, ba Halimatu Sadiya ba. Sai suka samu wata mata kafira ce a lokacin. To tunda mutanen garin sun gudu, kaman yanda wancan inda muka baro sariya ta farko, ai waccan sariya da manzon Allah ya tura Ukashatu, ai sun samu wani mutum yana bacci kafiri, ai sun karɓe shi ko suka ce nuna musu inda aka ɓoye dabbobi. To nan ma saboda yaƙi ɗan dabara ne, kamar yadda ake cewa alharbu khud'a, yaƙi ɗan dabara ne, shine fasarar dai. Dan ba wuce ɗan lamba yake cewa ko, to tunda yaƙi na manzo Allah ba za mu faɗi wancan kalmar ba, yaƙi ɗan dabara ne. Saboda haka a wannan sariya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid dan Harisa, bayan kafiran sun gudu sai suka samu wata mace daga Bani Muzaina, dalladhum ala manazil Bani Sulaim, ita ta nuna musu ina Banu Sulaim suka je suka buya, tunda kafin musulmai su zo su Banu Sulaim sun gudu. Wannan mata ita aka riƙe, aka ba ta aminci, aka ce ta nuna inda suke. Fa asabu biha na'aman, a nan suka samo dabbobi, wato kaman raƙuma kenan, wa sha'an da awakai da tumakai, wa wajadu rijalan, suka samu wasu mazaje ma a wannan guri da wannan mata ta nuna musu. Asarruhum, sahabban manzon Allah suka kamo waɗannan kafirai a matsayin fursunonin yaƙi. Wa fihim zawji tilkal mar'ati, a cikin waɗannan kafirai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kamo hadda mijin wannan matar, ita Halima kafira kenan, ba fa Halima ta Sadiya ba, ehe ka san suna yawa. Saboda haka akwai mijinta. Faraja'u bidhalika ila almadinati, suka dawo Madina da waɗannan ganimomi. Fa wahaba ar-rasulu li hadhihi al-mar'a nafsaha, to wannan mata tunda ita aka samu aka wato nemi ta nuna inda za a samu nasara kuma ta nuna, to annabi sai ya saka mata. Shine fa wahaba ar-rasulu li hadhihi al-mar'a nafsaha, manzo Allah ya ce to ke baki a cikin fursunonin yaki, ke bari mu sake ki, an gane ai, wa zawjaha, kuma har mijin nata aka sake ta saboda alfarma na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Sa'ad ya rawaito wannan a cikin, ya kawo wannan a cikin Tabaqat, Balaziri ya kawo shi a cikin Ansabul Asharafi. To daga nan sai ina, sai sariya ta gaba. Ka dinga jin fa sariya sariya, mun dai faɗi dalili. Balagar rasula alayhi salatu wassalam anna Iran liquraish aqbalat min ash-sham turidu Makkah, fa arsala laha Zaid ibn Harisa fi 170 rakiban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan sai labari ya zo wa manzon Allah. Akwai wasu ayari na Qurayshawa, irin ayarin nan na Badar. To wasu ayari na Qurayshawa wanda daman ai su Suka haɗa kai da sauran larabawan gefensu su zo su yaƙi annabi a Madina ko a shekara ta 5. To a wannan shekara ta 6 sai manzo Allah ya samu labari wannan ayari na Qurayshawa sun je fatauci da ƙasar Sham, sun taho da dukiyoyi da yawa, suna nufin su zo Makka, wato su je garin su Makka, shi kai yana Madina. Fa arsala laha Zaid bin Harisa, nan ma dai manzon Allah ya sake tura Zaid dan Harisa a cikin mutane 170 abokan yaƙi, shine fi mi'atin wa sab'ina rakiban, a cikin mahaya mutum 170, liya ataribaha, saboda Zaid dan Harisa ya tare su. Fa akhadha, Zaid dan Harisa ya samu nasara kuwa, ya kamo su gaba ɗaya, wa ma fiha, da duddukiyoyinsa da raƙumansu. Wa zarra man ma'aha min ar-rijali, ya kame waɗannan tawaga daga ainihin mazaje waɗanda suka je wannan fatauci. Duka Zaid dan Harisa ya samu nasara a kansu, da shi da mutanansa mutum 170 kenan. Wa fihim Abul As, abun mamaki, wai Bahaushe yana cewa wai dara ta ci gida, to ka gane ko wanda aka kama din wanda yake jagoran wannan tawaga sirikin Annabi Muhammad ne, mijin Sayyida Zainab, bai musulunta ba, kuma gashi jagora mai dukiya, jagoran mutane, saboda haka akwai shi a ciki. Wa fihim Abul As bin Rabi'i, zawja Zainab binti Rasulillahi, mijin Sayyida Zainab ‘yar manzan Allah. Wa kana min rijali Makkata al-ma'adudina tijara, shi wannan Abul Asi yana daga cikin manyan mutane a Makka wanda ake lissafa su gaggan yan kasuwa. Wa malan, yana da dukiya mai yawa, wa amanatan, kuma duk abin da aka bashi baya ci na amana, tun yana cikin kafirci shi Abul As. Karka manta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira, ai duk ƴaƴansa sun biyo shi. Yanzu ita Sayyida Zainab matar wannan kafiri tana tare da Annabi tunda ƴar Annabi ce. Shi kuma Abul As yana Makka, kuma yanzu an kamo shi. To saboda haka da aka kamo shi, fastajara bi zawji, sai da aka kamo shi sai ya zo yana neman waccan mata tasa ƴar manzon Allah ta sa baki mana. Ke ba za ki sa baki ba? To kai ba za ka musulunta ba? Eh, in ba za ta sa baki ba ka musulunta mana. Saboda haka sai ki ga matarsa ki sa baki mana. Fa ajaruhu, sai wannan mata tasa ƴar manzon Allah sai ta ce to tana neman a amintar da mijinta. Wa nadat bi zalika fi majma'i Quraish, tazo ta magana a jama'ar Quraisha wannan, tace tana nema a tsamar da mijinta. Faqala alaihi salam, sai manzon Allah ya ce to a saurara ga kalmar manzon Allah ne, almuslimuna yadun wahidatun yujiru alaihim adanahum wa qad ajarna man ajarti. Wannan daga nan sai doka ta tabbata, idan ana yaki, idan wani kafiri ya zo gurin wanda ya sani ya ce ina so in shiga rigarka a raka ni guri kaza, ko in shiga cikin amanarka a isar da ni guri kaza, to komai kankantar musulmin da aka nemi wannan mafaka da shi, in dai ya amince to shikenan jagoran yaki zai buga wannan stamfi a tsamar da wannan mutum. Eh, to saboda haka sai manzo Allah ya ce mun amintar da abin da kika amintar. Haka Abdurrazzaq ya kawo a cikin musnafinsa, hadisi na 9444 daidai, ta hanyar Sa'id al-Maqburi, mursalin hadisi. Imam al-Baihaqi ma ya kawo wannan hadisi da sanadi mausuli daga Sayyida Ummu Salama. To haka akai. Wa hadha ablagu ma qila fil musawati, wannan kalma ta manzo Allah ita ce mafi kololuwar abin da aka faɗa na cewa musulmai a fagen yaƙi in ɗan ƙaramin cikin su ma ya ba da ijara ya aka fake da shi, wa in rajulun istijaraka, idan mutum ya nemi mafakarka to sai ka bashi mafaka.
To ta nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo wannan baina afradil muslimin, tsakanin ɗaiɗaikun musulmai. Wa radda alayhi rasul malahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to a mayawwa da wannan jagoran karabka dukiyarsa gaba ɗaya da ta mutanansa, sirikin Annabi ne, bi asrihi gaba ɗaya, la yafiqidu minhu shay'an, bai rasa komai ba, ko allura bai rasa ba, haka mayan masa. Fa dhahaba ila Makka, Abul As ya tafi zuwa Makka, fa adda li kulli dhi haqqin haqqahu, tunda adaman mai amana ne, sai dai babbaiwa duk masu dukiya dukiyarsu, duk mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa. Wa raja ila al-madinati musliman, ya ga to ni yanzu da ba dan matan nan na ta ba kashe ni ma za a yi ba, da ba dan matan nan ta ƴar manzon Allah ba, da duk abin da ya afka ai afkuwa zai. Take sai ya zo gurin manzon Allah sai ya musulunta, sai ya musulunta. Domin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a ma'aiki a Makka, sa shi aka yi ya saki ƴar manzon Allah saboda wulaƙanci. Saboda haka da ya ga irin wannan karamci a dalilin wannan ‘yar babban gida. Eh? To bayan an ba shi dukiyarsa da dukiyar mutanensa, ya koma Makka ya baiwa kowa dukiya, sai kuma ya dawo gurin Annabi. Shine waraja ilal Madinati musliman hali kaunihi kenan. Sai da Madina a halin ya musulunta. To yana musulunta sai aka ƙara masa kuma da wata falalar. Me Annabi ya ƙara masa? Faradda alaihi rasulullahi zawjahu. Sai Annabi ya ce to shikenan, ga matarka nan mata koma, an yi kome. Kaga ya zama sahabin Annabi kenan, kuma sirikin Annabi. Wannan haka yake. Ibnu Sa'ad ya kawo na cikin Tabaqat, haka shi ma Balazuri ya kawo a cikin Ansab al-Ashraf. Ka duba Sunan Tirmidhi a cikin Kitabun Nikahi, Imam Tirmidhi ya kawo wannan a cikin sunanin sa hadisi na 1142, ya sake kawo shi a hadisi na 1143 a babi na 42, babin da ya zo akan haƙƙin ma'aurata guda biyu, wanda ɗaya ya musulunta ɗaya bai musulunta ba, idan ɗayan ya dawo musulunta za a iya mai da auren su, shikenan. Daga nan sai ina, sai wata sariya kuma. Wa fi Jumadal akhira, a cikin Jumada akhir, arsala alaihi salamu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Zaidu dan Harisa dai. Kaji dai Zaidu dai, Zaidu dai, Zaidu fa a wannan aikin da ya ce wa manzon Allah sai a yaƙin Mu'ta ya shahada, a yaƙin da Sayyidina Ja'far dan Abi Talib ya shahada. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Jumadal akhira ya tura a Zaidu dan Harisa tare da wasu mutane guda 15, tare da wasu mutane 15, li'garati, saboda su kai farmaki ala Bani Sa'alaba, a wasu kabila da ake kiransu Bani Sa'alaba, allazina qatalu ashaba Muhammad bin Maslama. Idan ba a manta ba, mutanen nan guda 10 da Annabi ya tura, an tuna wanda waɗannan kafirai suka gudu suka ɓuya, ai ɓuya suka yi, da suka ɓuya su kuma musulmai suka yi bacci, suka yi musu ruwan kibiyoyi, har shi Muhammad bin Maslama, an tuna ai yanzu muka yi maganar nan, ya ɗauke numfashinsa suna tsammanin ya mutu. Daga ƙarshe ya to ya bai manzo Allah labari. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fa ƙyale su ba, karkace wai abun ya wuce, bai wuce ba, tana nan. Abin da duk aka samu na kasu a cikin mutane kuma ku ce ai manta, a ya za a manta? Shi musulunci ba mantawa, a musulunci ba shi da mantuwa. Iyakaci idan an samu nasara afuwa ake yi, amma ba mantuwa ba, ba maganan mantawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Jumada al-Akhira ya tura Zaid dan Harisa dai cikin waɗannan mutane da suka kashe mata abokan tafiyar Muhammad dan Maslama. Wahum muqimuna bi taraf, suna gurin da ake kiransa Tarafu. Shi Tarafu tsakaninsa da Madina mil 36 ne, eh, mil 36 ne. To saboda haka Zaid dan Harisa ya tafi.
Fatawajjahat sariya, sai wannan tawaga ta tinkari wannan gari. Lidhalika, dan haka, walamma ra'ahumul a'da'u, lokacin da kafirai suka gano waɗannan sahabbai na annabi, zannuhum qali'a, suna tsammanin yan ganganau ne lijaishi rasulullah, suna tsammanin annabi ne ya turo su CID su gansu. Saboda haka da suke tsammanin haka, faharabu, sai suka gudu, wa taraku na'amahum, suka bar dabbobin su na raƙuma, wa sha'ahum, da tumakai da awakai. Fastaqa hal muslimuna, musulmai suka koro dabbobin gaba ɗaya. Wa raja'u ila al-madinati ba'da arba'a layali, suka dawo Madina bayan kwana 4 da tafiya. An samu nasara kenan ta hannun Zaid dan Harisa, mai suna a Qur'ani kenan shi kadai. Waqidi ya kawo na cikin Magazi, Ibn Sa'd ya kawo cikin Tabaka. To daga nan sai ina kuma? Sai watan Rajab kuma. Wa fi Rajabin, a watan Rajab ne, arsala alaihi salam Zaid bin Harisa dai. Kaji Zaid dan Harisa, Zaid dan Harisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Zaid dan Harisa li ghir ala Bani Fazara. Akwai wasu kafirai da ake kiransu Bani Fazara, suna ƙoƙarin cutar da musulunci, li'annahum ta'arradu li Zaidin, domin su sun yi kwantan bauna ga Zaidu, shi Zaidun dai jarumin. Su ma an samu waɗannan kafirai da ake kiransa Bani Fazara sun bujiro za su yaƙi Zaidu a hanya, wa huwa raji'un bi tijaratin min ash-Sham. Shi Zaidu dan Harisa ya jagoranci wata tawaga ce ta fatauci, ba ta yaƙi ba, ta fatauci. Ya je Sham ya yi fatauci, zai da Madina. Waɗannan kafirai Bani Fazara suke nufin su zo su tare shi su ƙwace wannan abincin. Fasalabu ma ma'ahu, kuma suka ƙwace abin da yake tare da Zaidu din. Sun tare Zaidu, sun ƙwace abin da yake tare da Zaidu. Wa kadu yaqtulunahu, sun kusa ma su kashe shi. Allah ya tsallakar da shi. Falamma ja'a al-Madina, lokacin da ya zo Madina, wa akhbara ar-rasula al-khabara, ya baiwa manzon Allah labari, ya Rasulullahi, kaji abin da Bani Fazara suka yi, sun tare mu, sun ƙwace mana kayan fatocin mu. Saboda haka annabi ya ce, to bara hada ka da mayaka kuje. A kware da gaske, dama ai kana zuwa, to bara hada ka da dakaran yaki ku koma. Arsalahu ma'a rijali, sai manzo Allah ya aika shi tare da mayaka lil qisas, dan su ɗau fansa min al-Fazara, daga wannan Bani Fazara al-muqimina fi Wadil Qura, waɗanda suke zaune a gurin da ake kiransu Wadil Qura, wato kwari na alƙaryu kenan. Saboda haka suka je shi Wadil Qura, wani kwari ne a tsakanin Madina da Sham wanda yake da yawan alƙaryatu. Fasaru, Zaid dan Harisa suka tafi hata dahamul adu, suka yi wa kafiran katibus, suka yi masa shigar rikitarwa, wa haɗu bihim, suka kewaye kafiran, wa qatalu minhum jam'an kathiran, suka kashe kafirai da yawa, wa akhadhu imra'atan min kibarihim, suka kama wata babbar mace mai daraja a cikin manyan wannan kafirai, hasiratan, an kazan fursunonin yaƙi. Fastauhabaha alaihi salam, lokacin da aka kawo manzo Allah wannan mata babba mai daraja, sai annabi ya ce da wanda ya kama ta, ka bani ita. A Makka muna da wani mutum da aka kama daga cikin sahabbaina, zan ce ga wato ga ƴar uwarsu, ga wata babba daga cikin kabilar, ga wata babba daga cikin kabilar su, su bani sahabi na a bakacinta. Wato musanya aka yi, ina fata an fahimta. Shine fastauhabaha alaihi salamu mimman asaraha, daga wanda ya kama ta, wa fadda biha asiran kana bi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fanshi wanda aka kama masa daga cikin sahabbai a Makka. Ba wai aurenta manzon Allah ya ba, ba ni gishiri in baka manda akai, ba ni gishiri in baka manda akai. Kuma dama haka abin yake. To wannan kenan, Waƙidi ya kawo wannan shi ma dai a Magazi.
Daga nan sai ina? Daga nan sai a watan Sha'aban, irin wannan wata kenan. A cikin watan Sha'aban, Annabi alaihi salatu wasalam ya aika Abdurrahman dan Auf a cikin tawagar mayaka mutum 700 daga sahabban manzon Allah a ligazawi Bani Kalbin, saboda su yaƙi Bani Kalb a wani guri da ake kiransa Dumatul Jandal. Wani guri ne Dumatul Jandal, shi wani ainihin birni ne wa kura wata alƙarya, wata alƙarya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa quran bayna Sham wal Madina, tsakanin Sham da Madina, qurba jabali Tayyi'in, a kusa da wani dutse na Bani Tayyi'i, Larabawa ne Bani Tayyi'i. To ita Dumatul Jandal kenan. To lokacin da za su tafi, wa qad wasahum alayhi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbansa wasiya qabala safari, tun kafin su tafi annabi ya ba su dokokin yaki, ya gaya musu abubuwan da ya kamata su yi da abubuwan da haramun ne a cikin yaƙin musulunci a ce an yi shi. Annabi ya sa musu wannan doka, ya ce uguzu, ku tafi yaƙi jami'an gaba ɗaya, fi sabilillahi, a cikin tafarkin ɗauka addinin Allah, faqatilanna man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah, wala tagulu, kar ku yi shishigi, wala taghduru, kuma kar ku yaudara, wala tumassilu, kuma kar ku gutsutsura mutane, kar ku yi musu musula. Annabi ya hana wannan. Annabi ya ga wa sahabbansa wannan. Wala taqtulu walidan, kuma kada ku kashe ƴaƴa mata, kada ku kashe ƴaƴa mata ballantana mai ciki. Duk annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, ya ce fa hadha ahadullahi, wannan fa shine abin da Allah ya yi alƙawari a gaya mu, wasiratu nabihi fikum, kuma shine halin annabi Muhammadu a cikin ku. Duk waɗannan abin da muka gaya muku, akwai abubuwan da ba a kashe su a fagen yaƙi, duk yana wannan yana daga ciki. Summa atahu liwa'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayo Abdurrahman dan Auf tutar yaƙi, fasaru ala barakatillah, sai suka tafi a bisa albarkar Allah, hatta hallau bidiyaril adu, har suka sauka gidajen waɗannan kafirai. Fada'auhum ila al-islami salasata ayyamin, sahabban manzon Allah suka ci gaba da kiran waɗannan kafirai har kwana uku, ku zo fa ku musulunta, ku zo fa ku musulunta. Wa fil yawmir rabi'i, a rana ta huɗu, a salama ra'isul qaumi, sai sarkin garin ya musulunta. Kaga shikenan ai, shine al-Asbagu bin Amr, banasare ne, shine Asbagu dan Amr banasare ya musulunta. Wa asalama ma'ahu jam'un, wasu jama'a da yawa min qaumihi, daga jama'ar wannan jagora suka musulunta. Wa baqiya akharuna, amma ragowar wasu musulunta ba daga cikin waɗannan kiristoci, rabi nabi da'il jizya, sun yadda za su ba da jizya, wata doka ce ake sawa a biya tun lokaci. Fatazawwaja Abdurrahman bint Ra'is, shi kansa Abdurrahman dan Abu sai ya auri yar sarkin da ya musulunta. Kaga an zama sirkuntaka kenan, kaga hikima ta musulunci kenan. Kama amarahu bi zalika alayhi salam, kamar yadda manzo Allah ya umarce shi. Wa hadhihi aqrabu wasi'a, wannan shine hanya mafi tsanantuwa litakamini silatil widdi bainal umara'i, saboda cikar ya samu cikar wato sila tsanantuwa, a samu soyayya tsakanin jagorori, bi haisu yuhimmu kullan ma yuhimmu al-akhar, ta inda abin da ya damu wancan zai damu wannan, domin surukuntaka tana da ƙarfi na a kashe wutar gaba. To abin da ya abu kenan, ya ce fa ni'imma hiya siyasatu silmi wal mahabba, kai ma dalla da irin wannan siyasa. Siyasa fa, abin da ake kira siyasa jagoranci, abin da ake kira siyasa kyakkyawan mu'amala, ba siyasa ta istilahin Bahaushe ba. In kai magana ce siyasa zai ma, sai abin da ya ɗauka siyasa yaudara.
To a'a, ba wannan ba, domin an auri ƴar sarkin gari, shi kuma ya riga ya musulunta, kaga akwai surukuta kenan, shikenan an zama ɗaya. Wal mahabba, da soyayya. Haka Ibn Ishaq ya kawo. To sai sariya wacce ita ce ta ƙarshe a jilsan mu ta yau a cikin watan Sha'aban dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Sayyidina Aliyu dan Abi Talibi a cikin mayaka mutum 100, shi kadai ma zai iya zuwa. Da akwai wasu mutane da ake kiransa Bani Sa'ad dan Bakar, ya tura a waɗanda suke Fadak. Ita Fadak ɗin nan alƙarya ce a Hijaz, tsakaninta da Madina kwana 2 ake tafiya ko kwana 3, nan ce Fadaku. Li'annahu balagahu annahum yajma'una al-juyusha, domin labari ya zo manzon Allah su mutanen nan na Fadaku suna tara rindunoni limusa'adati Yahuda, za su taimaki Yahudawan Khaibara saboda a zo a yaƙi musulmai a wajen dabinan nan nasu. Saboda haka fasaratu sariya, tafiyar Sayyidina Ali ta jago ta tafi suka to wa baina ma hum sa'iruna, suna cikin tafiya su Sayyidina Ali cikin mutum 100, iltaqau bi jasus al-adu, sai suka game da wani dan ganganau dan CID, sun aiko shi ila Khaybara, tafi gurin Khaybara. Su kafiran sun tura dan aikin su je Khaybara saboda su haɗa kai su yaƙi manzon Allah, da ya qidal mu'ahada, dan su kulla alƙawari ma'a Yahudi, tare da Yahudawan Khaybara. Fadalabu minhu an yadullahum, su Sayyidina Ali suka nemi wannan dan ganganau ya nuna musu alal qaumi, waɗannan mutane da suke so su zo su yaƙi manzon Allah wanda suka turo su gurin Yahudawa. Wa huwa aminun, suka ce in dai ya nuna musu zai zauna lafiya. Fadallahum, wannan mutum da ya gaba sarki sai Allah sai ya nuna su Sayyidina Ali alama bihim, a gurin waɗancan kafirai da suke so su taimake Yahudawa. Fasaqa minhul muslimuna ni'amal qaum, na ma Sayyidina Ali suka dawo cikin ganima, suka koro dabbobin su, wa harabar ru'atu, masu kiwon dabbobin suka gudu. Fa hadaru qaumahu, suka ga mutanen su ga sabon annabi nan sun to. Fadakhalahumur ru'bu, sai tsoro ya shiga jikin su, wa tafarraqu, duk suka gudu. Faraja almuslimuna, musulmai suka dawo tare da ainihin raƙuma guda 500 wa alfashiyahi, da dabbobi tumakai da awakai guda 2000, raƙuma 500, awaki da tumakai guda 2000. Wa raddallahu kaidal mushrikina, Allah ya mayar da mugun tanadi na mushrikai. Falam yamuddul Yahuda, bas taimaki Yahudawa bi shay'in, da komai ba. To nan ne nake gani ya kamata mu kwana saboda yanayi na lokaci. Ita dai sira ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karatu ce, Allah ya ba mu fahimtar ta, mai koyi da sayyidul wujudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.